Assalamu alaikum wa rahmatullah. Tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga annabi manzon tsira Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. An gwabza sabon muƙabala tsakanin ɗaya daga cikin matasan malaman ɗariƙar Tijjaniya, wato Sheikh Mai Ɓarota, tare da ɗaya daga cikin matasan malaman Izala, wato Al'ilmu Zinatul Fata, a kan babban shehun Izala Ibn Taymiyya. Sheikh Mai Ɓarota dai ya shiga makarantar Ibn Taymiyya, shehun Izala, inda ya dinga zaƙulo wasu maganganu, wasu abubuwa da shi shehun Izala ya kawo wanda ya ci karo da addinin Musulunci, wanda ta kai da shi Al'ilmu Zinatul Fata, wato Ahmad Talba, ya kasa jurewa, ya kasa haƙuri, sai da ya fito cikin wannan karatun da shi Sheikh Mai Ɓarota ya dinga yi, inda ya ƙalubalanci Sheikh Mai Ɓarota akan haka, wanda ta kai ga sun gwabza zazzafan muƙabala akan haka. Ku biyo mu a cikin wannan tasha tamu ta Zumuncin TV mai albarka don jin yacca wannan gagarumar muƙabala ta kasance a taƙaice. A yi sauraro da kallo lafiya.
Assalamu alaikum.
To ai kai sai ka zo ku karanta.
Mai magana?
Sai ka zo ku karanta.
Eh, kana magana da Ahmad Mahmud Ahmad Al-Ilmu Sun Fatali.
Malam Ahmad Mahmud Al-Ilmu Zinatul Fata, barkanka da shigowa.
Hello? Hello?
Malam Ahmad, muna jin ka, Malam Ahmad.
Kuna magana da Ahmad Mahmud Ahmad Al-Ilmu Zinatul Fata.
Muna jin ka, duniya na jin ka, Malam Ahmad.
To, farko gaisuwa da godiya gare ku.
Malam Ahmad, muna godiya sosai.
Ina da tambayoyi kamar uku ma zuwa huɗu haka.
Bismillah.
Game da karatun da wannan da kwaye a wannan gurin.
Insha Allah duniya na jin ka.
To, a malam ya ce ɗaya daga cikin abin da ya faɗa, ya ce a yayin da Ibn Taymiyyah alaihi rahmatullah yake magana game da yaƙin Tatar, aka buƙaci ya rantsa, ya rantsu har sau 70. Aka ce ka ce insha Allah, sai ce insha Allah ta hakikan la ta'alikan. To a nan gurin na ji malam yana cewa rantsuwa da Ibn Taymiyyah ya game da wannan yaƙin bai faru ba, aka kakkashe musulmai. Ya faɗi haka ko bai faɗa ba?
Ya faɗa.
To ina so ya rantsa kafin nan wuce gaba, ya rantsa Allah bai faru ba.
Sheikh Mai Barota.
Na'am.
Ka ji abin da Malam Ahmad ya faɗa?
Network ɗin yana ɗan rawa. Ban ji abin da ya faɗa sosai ba.
Malam Ahmad, ka maimaita abin da ka faɗa.
Ya ce a lokacin da Ibn Taymiyyah ya yi magana Tatar, yaƙin Tatar, musulmai za su ci nasara akan wannan yaƙin. Ya yi rantsuwa sai 70. Aka ce ya ce insha Allah, sai ya ce insha Allah taqiqan la ta'liqan. To sai na ji wannan yana cewa rantsuwa da Ibn Taymiyyah ya yi abun bai faru ba, har an kakkashe musulmai. Da ya faɗi haka na tambaya, na ce ya faɗi haka, kace ya faɗi, na ce to ina bukatan ya rantse wallahi bai faru ba, sai in zarce tukunna gaba in kawo dalilan.
Na'am, Malam Mai Barota.
To ai kai Malam Ahmad al-Ilmu Zinatul Fata, tabbatar da cewa ma littafin malamin naku baka sani ba, maganan malamin naku ma baka sani ba. Kaga ni na ce so 70, kai ka ce so 7. Kaga wani ya tabbatar da baka karanta wurin ba, ka shigo ne kai tahaddi. Ba ma so 7 ba ne, bari ƙara maka ilimi. Aksar min 70, fiye da so 70 ne yaminan rantsuwa. Saboda ka je ka duba wurin da kyau tukunna kamun ka zo ka yi min tahaddi. Ba so 7 ba ne, so 70 ne ya rantse Ibn Taymiyyah. Sai fa yuqalu, domin aksama wa aksama ala zalika akthar min 70 yaminan.
Ka karanta da
Ya rantse fiye da so 70. A'a, ai yanzu ina ƙara ma ilimi ne. Ya rantse fiye da so 70. Fa yuqalu lahu, sai aka ce masa kul insha Allah, ka ce insha Allah. Fa yaqulu, sai ya ce insha Allah ta haqiqan la ta'alika. Zan faɗa insha Allah ne ina mai tabbatar da musulmai sai sun yi nasara, sai sun yi nasara,
Kana
sai sun yi nasara. Kuma a ƙarshe
Ni ba na jin murya ba, ya rantse.
A wai ya ce wai so 70 ne, kai kuma ka ce so 7.
Yawwa, saboda haka ya ce
So 70 ne, in bakwai na fara na kuskure, Bukata na kawai ya rantse ne.
So 70, Malam Ahmad. To a Malam Mai Baro da ya ce so 70 ya faɗa, bukatan shi kawai ka rantse.
Yanzu mun zo babu rantsuwa ne, in bai san muhimmancin rantsuwa ba ni na sani, ko mun zo kawo hujja ne, shi sai ya zo ya kawo hujja shi. Ai rantsuwa tana da maratib a addini. Rantsuwa na da maratib a addini.
Wai babu rantsuwa ba, wai rantsuwa tana da muhimmanci, wai shi ya san Rantsuwa haka ne ba.
Tana da maratib a addini. Rantsuwa tana da maratib a addini, ba haka na ake yin rantsuwa ba.
Bari fara tunda bari kariya tashi tunda ya ce ana buƙatar mai kariya tashi.
Yanzu an zo wajen hujja ne.
To ya ce wai shi ba zai rantse ba.
Hello?
Ya ce ba zai rantse ba.
Eh, ba damuwa, bari kawo dalilai kariya tashi ga duniya ta ji, ba damuwa.
Na'am. Duniya na jin ka.
A littafin Tarihu Ibn al-Wardi. Ibn al-Wardi shine Zainuddin Umar ibn al-Muzaffar, wanda ya bar duniya shekara 749, sa'an Ibn Taymiyyah ne. Bigin Darul Kutub al-Ilmiya, juz'i ta biyu ne littafin kenan, a juz'i sa na biyu shafin 278 ya kawo wannan magana Ibn Taymiyyah da rayuwar su akan insha Allah tahqiqan la ta'likan. Sai malai ce fa kana kama kala, kamar yadda Ibn Taymiyyah ya rantse haka abun ya faru. Malami na ɗaya kenan. Malami na biyu, Albidaya wa Nihaya, Ibn Kathir alaihi rahmatullah, shi ma ya kawo wannan labari, juz'i na 14 shafi 28. Shi mana ya kawo, ya ce Ibn Taymiyyah abunda ya dogara da shi ayoyi na Qur'ani, farko cikin suratul Hajj aya ta 6, wa man bugiya alaihi la yansurannahu Allah, da wannan ya dogara da sauran ayoyi da yawa, inji Ibn Kasir. Sai shi ma yake fakana kama kana, kuma kamar yadda Ibn Taymiyyah ya rantse hakan ya faru. Shi Ibn al-Qayyim da yake dogaro da maganarsa da yake ɗauka yayi magana yanzu din, a littafin kasira nashi, kasira na Imam Ibn al-Qayyim, a ciki ya kawo juz'i ta 2 shafi ta 10, ya ce Ibn Taymiyyah ya magana insha Allah tahqiqan la ta'alika game da wannan matsala. Shi ma yake fakana kama kala, juz'i na 2 kenan shafi ta 10. A littafin Albid'atu wa atharuha fi mihnatil muslimin, wato wannan littafi na Abu Ishaq ne al-Huwaini, shi ma ya kawo wannan labari yadda Ibn Taymiyyah ya rantsa, summa yaqsimu billahi innana lamansuruna alaihim hadhihi al-marra. Sai ya ce fa kana kama kana, ya faru kamar yanda ya rantse. Waɗannan littattafan gaba ɗaya sun tabbatar da rantsuwan da Ibn Taymiyyah ya yi ya faru, amma wannan a wannan gurin ya ce bai faru ba, an kashe musulmai. Kaga yanzu ɗaya kenan na karya tashi, abin da ya faɗa ba gaskiya ba ne ba. Ya ansa na wuce gaba.
Yanzu Ibn Taymiyyah ya shiga haƙƙin Allah ko Ibn Taymiyyah ya shiga haƙƙin Allah ko bai shiga ba? Ibn Taymiyyah ya shiga haƙƙin Allah ko bai shiga ba? Ibn Taymiyyah ya shiga haƙƙin Allah ko bai shiga ba? Ya shiga haƙƙin Allah ko bai shiga ba? Ya zai zo ya rantse? Ya san gaibu ne? Ibn Taymiyyah ya san gaibu ne zai rantse? Sannan kuma da wa'annan malaman da ka kawo.
Na'am.
Wai abin da ya tambaya, wai Ibn Taymiyyah ya shiga haƙƙin Allah a nan ko bai shiga haƙƙin Allah ba, wai ya san gaibu ne?
Ya rantse ya ce wallahi sai sun yi nasara.
Amsa mai da ya kariya tukuna.
A. To.
Ya yarda?
Eh?
Ya yarda ya yi kuskure ko ya yi ƙarya kafin na wuce gaba?
Ina ba ne kuskure? Ni ban yi kuskure ba. Abin da na gani a cikin littafin ku da wa'innan malaman da ka kawo da Ibn al-Qayyim al-Jawziyya,
wanne ke gaba da wani? Kuma to ba damuwa. Wannan magana da Ibn al-Qayyim ya kawo, a wace babu ya kawo ta? Babin firasa ko babin sanin gaibi? Tambaya ga malam.
Bai faɗa haka ba. Gashi bai faɗa ba yi. Gashi ai bai faɗa ba, a nan bai faɗa ba. Abin da ya ka faɗa kenan to cikin babin ƙaramin Ibn Taymiyyah.
Mai ɓaro ta.
Na?
Abinda Malam Ahmad ya tambaye ka, yace a wani babi Ibn Taymiyyah ya kawo wannan maganar?
Bai saurari karatu ba, karanta ba mun ba da su? Ko ban karanta ba? Sanda na buɗe
ya saurara ba. Tambaya yanzu.
A'a. Ai ga littafin Madarijus Salikin ko? Ba gashi ba? Kuma ai na karanta ɗazu, tunda na faɗa babi in ya saurari karatu ai ba sai ya ƙara tambaya na ba.
A ɗazu ai wata a ɗazu ai akwai magana da ka karanta a karatu kuma ka ƙara karantowa.
Ai ba sai ya tambaye ni ba, ya je ka A'a, ka a'a, eh, ai zan karanta, gashi a gaba na ai, amma abin da nake so ka fuskanta, ai shi yana karatu ne a Google. Yanzu yana so faɗa mai littafi ne a Google yake karatu.
A a a a a a A malam mai ɓaro ta, ni ma ba zan bari a gaya ma haka ba.
A Google ne.
Magana a'a, ba daidai ba ne wannan, ka yi haƙuri, ka janye magana, ka yi haƙuri ba da
A tsaya, shi yanzu bai faɗa ba, bai ce na yi ƙarya ba, bai ce na yi ƙarya ba.
ka yi haƙuri. A'a, ya ce ka yadda ka yi ƙarya, ya ce ka yadda ka yi ƙarya sai ya gaya ma.
A'a, To shi ma ya daina karatu ne a Google. A Google yake karantawa, ga littafin ya je ya duba, ya karanta daga farko har ƙarshe, ba zan faɗa mai shafi ba ya samu sauƙi. Ya je ya karanta ya duba, ba zan faɗa shafin ba. Ya je ya karanta daga farkon littafin, ai mujalladi biyu ne. Ya je ya karanta su dukkan su zai ga wurin. Tunda ai na bashi karatu ya ce so 7, na ce mai so 70 ne ma. Aksar min 70 yaminan. Ibn Taymiyyah ya shiga haƙƙin Allah. To a kaddara ma hakan ya faru, an ci nasaran. Ibn Taymiyyah yana da ilimin gaibi ne da ya san abin zai faru har a ce ya ce insha Allah, ya ce shi insha Allah tabbaci ne ba da yake yi.
Yanzu dai an bari a an ci nasara, ka yadda an ci nasara.
Wannan shiga haƙƙin Allah ne.
Malam Ahmad, kana jin mu?
Na'am.
Kana jin mu?
A ni bana ji shi ba, kai nake ji.
Wato Malam Ahmad,
Na'am.
ka kira namban Malam Muhammad mu gani ko daga wajen shi zai zama yana a kana ji mai kyau.
Eh?
Kira namban Malam Muhammad mu gani. Kira namban wajen Malam Muhammad.
Okay.
Kira can. Zan gyara sautin nawa insha Allah. Malam Muhammad, bari in gyara sautin Malam Ahmad in ya kira ka sai ka ɗauka.
Ba matsala, ba matsala. Ni kuma na ina. Assalamu alaikum.
Assalamu wa alaikum salam, Malam Muhammad.
Na'am Sheikh.
An ce kira lamba da ke wajenka.
Eh, saman kurin haɗa ka da mashin duniya su ji ka da kyau.
To ba damuwa.
Wa alaikum salam.
Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Malam Abu Jafar, ka sayar da mai call ka. Yau karatu ya yi zafi, malam bai ba. Ka sayar da mai call ka, malam Al-Ilmu bi Zinatul Fata ya ci gaba.
Na ma sauke shi a Malam Anas, na mishi alƙawari yana zuwa insha Allah.
To shi kenan, bari mu duba Malam Al-Ilmu Zinatul Fata ya ƙarasa shi mu doki wani call. To malam, duniya na sauraron ka insha Allah.
Amma Malam Muhammad, ka ji tambayoyin shi ai.
Tambayar da na yi wa ɗan uwa na biyu shine nake cewa wannan magana Ibn Taymiyyah da ya rantse so 70 da yake insha Allah ta hakika la ta'alika, nake tambayan shi a wane babi Ibn Qayyim ya kawo shi, a babin firasa ko a babin sanin gaibi, kafin na wuce gaba.
To malam mai barota.
Ai na riga na karanta, na yi bayani, na karanta babin da hakan ya zo, kuma na ɗaga littafin gashi Madarijus Salikin ne, in yana so sai ya je ya duba zai gani, mujalladi biyu ne, ya je ya karatu kawai ya duba zai gani. Kawai abin da nake so ni in tabbatar mai in gane daga gare shi, to ya ce abin ya faru har ma yadda Ibn Taymiyyah ya faɗa haka abin ya faru.
Malam mai barota, malam mai barota.
Haka abin ya faru. Saurara mana.
A kai ji cikin minti ɗaya ka taimaka muna mu masu saulara, ku kagan ku malumma ne, kun fahimce wani abu. Shi ya tambaya ne kalma biyu ne, wai a wani babi, shi a gwada mishi babin nan, shi mu je na gaba, ya yi hankuri. In dai kuma
Ai na riga tun da ya saurari karatun tun daga farko, na riga na faɗa babi. Yanzu abin da nake so da shi shine
A okay, tunda ka faɗa farko baka maimaitawa kuma kenan.
Ba zan maimaita ba, eh. Ya je ya duba kawai.
Ah okay okay. Malam Ahmed Al-Ilm Zinatu Fata, kaji wai bai maimaitawa abin da ya fari farko, domin tunda ya faɗa farko ba abin da zai maimaita kuma bane.
Ba damuwa Malam Muhammad.
Na'am.
Ba damuwa Malam Muhammad, ba damuwa.
Na'am.
Ina da tambaya gare shi.
Ni na da tambaya.
Firasati salisa.
Ni na da tambaya akan ishin. Ina da tambaya akan ishin. Ya bani ni ma
Malam Zinat, Malam Alim, bari mu ji Malam Barota cikin minti ɗaya, she ka je gaba.
To, a kaddara yadda shi Malam Ahmad Zaidul Fata ya faɗa, ya ce ya kawo malamai sun tabbatar da cewa hakan ya faru. Ibn Taymiyyah ya rantse da Allah in an je yaƙi za a ci nasara. Ba wai yana neman haka a wurin Allah ba ne, a'a, dole kawai Allah sai ya ba da nasara, har ya rantse ana ce mai a'a, ka ce insha Allah yana kai. Ni ba insha Allah nan ba zan dai faɗe ta ne kawai, amma abin dole sai ya faru. Shin yin haka shiga cikin haƙƙin Allah ne ko ba shiga cikin haƙƙin Allah ba ne? Ni kuma tambayar da nake mai kenan.
To, Malam Alim Zinat fa kaji Malam Barota.
Eh, na ji shi, Malam Ahmad, Malam Ahmad, na ji shi, zan ba shi ansa insha Allah.
To shikenan, duniya na jin.
Eh, shi yasa na yi tambaya don wannan shimfiɗan ne.
Na'am.
Na ce ya kawo shi a fasul firasati salisa. Al firasatul khulqiyya, a nan fasalin ya kawo wannan magana.
Na ga duka za a gani.
To da yake cewa Ibn al-Qayyim ya kusura shi wannan da ya kusura zancen ya ke karasa gaban.
Ana ganin nan ba ganin nan.
Ina so don girma
Malam Muhammadu, mute ya shiga wajenka.
Maganar. Amma dan Allah shi wannan din ya karasa gaban kaɗan kawai, layi biyu nake so ya karasa. Layi biyu kawai. Daga wasabitu ya kurza kaɗan kawai ya kai layi biyu kawai nake buƙata, don Allah ya taimaka.
To Malam Barota, don Allah ka taimaka, an gama ka da Allah. Duniya na ji.
Wai saboda Malam Muhammadu, tun daga littafi a gaban shi, ainihin yanzu na karanta ne sai ya zo ya karyata, sai ko kuma fassaran da na yi ya ce fassaran ba daidai na yi ba, ko kuma a'a ni ban fahimta ba ne sai ya fahimtar da ni.
Na'am.
Tun daga littafi a gaban shi ya karanta mana sai ya fassara, duniya tana ji. Yaya zai bani umarni ya ce ni kuma ga littafi a gaban shi, ga littafi a gabana, sai na karanta na gaban? Ai yanzu aiki ya rage nashi, ni na riga na gama karanta abin da zan iya karantawa, shi zai karanta na gaban.
Malam Alilum, ina ga Malam Barota na yana so a yi masa adalci tunda shi ya karanta. Yanzu kai ka shigo ka ce ba haka ban ko kuwa haka nan ne, ya kamata a gyara muna wurin nan in dai ba haka ban, domin mu fahimta.
Malam Muhammad,
Na'am.
Yawwa.
Malam Muhammad, ilimi yana da amana.
Na'am. Haka.
Abin da kake bari ba kanka kake faɗawa ba, kana faɗawa duniya kuma
Kuma bai bani amsar tambaya na ba, ya bani amsar tambaya na tukunna kamin ya wuce.
Ikon Allah.
An shiga haƙƙin Allah ko ba shiga haƙƙin Allah ba? Shi ma ilimi amana ne, duniya tana jin shi, ya faɗa gaskiya. Yin haka da Ibn Taymiyyah yayi kuskure ne ko ba kuskure ba ne? Ya shiga haƙƙin Allah ko bai shiga ba?
To bai yi kuskure ba, bai yi kuskure ba.
Mu yi abu dan Allah, mu ji tsoron Allah.
To bari ba ka amsa tun da abu duk bari ba ka amsa, bai yi kuskure ba.
To.
Bai yi kuskure ba.
To Malam Barota ya fahimta, yanzu mu je na gaba.
To na biyu, Malam Muhammad.
Na'am.
A cikin zancensa ya kawo magana Ibn Taymiyyah akan man wazaba ala ya hayy ya qayyum la ilaha illa anta kullu yawmin baina sunnatil fajr wa salatil fajr, sai ya fassara da shekara, ba shekara ba, nafilan fajr asubahi. Ya kawo wannan gurin da yake bid'a ce ya kawo, ba wanda ya riga shi, ya kaza, ya faɗi abubuwa ne da yawa. To tambaya ta wannan gurin, shin Ibn Taymiyyah da magabaci a wannan ko ba shi da shi? Tambaya.
To wurin cewa ne baina sunnati ko kuma baina salatul fajri, abin da na faɗa kenan, domin ya zo da nuska ƙwara biyu, ba kuskure ne ba, na karanta duka guda biyun kuma a ko ba a bibiya. Ba kai zaka gaba da kuskure ba, kai ka sani. In dai wurin karatu ne na nahawu ko karatu na fassara, wallahi Malam Ahmad shine magana na gaskiya. Sannan ina so ka maimaita ainihin abin da ka faɗa, ban ji bai, network ɗin nawa ya ɗan yi shakin, ka maimaita iyakan inda na ji kenan.
In maimaita wai?
Eh, ban ji abin da ka faɗa ba, iyakan inda na ji kenan sai maganar naka ya yanke.
To ba dama, bari maimaita. Ka kawo maganan Ibn al-Qayyim nafsin da shi da wasamitu Shaykh Islam Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala yaqulu man wazaba ala ya hayyu ya qayyum la ilaha illa anta kullu yawmin baina sunnatil fajr Wa salatil fajr 40 marra ahya Allahu biha kalbahu. Ka ce biɗa ce, ka ce ba addinin annabi bane, ka faɗi abubuwa da yawa. To tambaya ta nan guda biyu ne. Na ɗaya, shin yana da magabaci akan haka ko ba shi da magabaci? Idan yana da magabaci akan haka, me hukunci shi ma magabacin, ko dai duk ɗaya ne?
To, idan magabaci ya samo daga manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam, abin ya tabbata. In ko ba daga manzon Allah ba ne, shi ma ya zama dan bid'a yanda Ibn Taymiyyah ya zama dan bid'a. A shin wannan adadin da ya bayar, adadi daga annabi aka samo?
Yayi daidai. To gaskiya ne, magabacin ba daga annabi ba ne. Ibn Taymiyyah taklidi yayi ga Abu Umar Muhammad bin Ahmad bin Muhammad bin Qudama Al-Maqdisi, wanda ya bar duniya shekara 607 kafin ma a haifi Ibn Taymiyyah kenan. Ya yi wannan magana har ya bar duniya shekara 607. Shi ya faɗa wannan maganar ko tankwaci ne da Ibn Taymiyyah ya faɗa a littafin Al-Maqsid Irshad fi zikri ashabi Imam Ahmad, juz'i na 2, shafi 348, ya kawo wannan maganar. Kamar yadda Ibn Muflih ya kawo wannan, kana ya kulu baina sunnatul fajr wal fardi 40 marra, yana ba da tsakanin nafilan asuba da sallan farilla so 40, ya hayo ya kayyum la ilaha illa anta zuwa ƙarshe. Ibn Taymiyyah ya yi takalidi ga wannan bawan Allah, amma ko shakka babu hukuncin in zai bi ba shi zai kare zai bi ba, da Ibn Muflih da Ibn Qudama da Ibn Taymiyyah gaba ɗaya za su tafi kai har ma da su kai rish. Ina buƙatar malam ya buɗe littafin Kashful Hijab ya ga inda ake maganan ya hayu ya kayyum yana raya zuciya, yana biya kowane buƙata. Ina so ya buɗe Kashful Hijab shafi ta 315 na Sukairij. Da Allah yana kusa da shi ya buɗe.
Maganganun da ya yi ban ji abin da yake cewa ba, na ji ya ce in duba Kashful Hijab. Ban ji ba, na ji ce duba Kashful Hijab.
315.
Amman talaka hakiki. Na ji ya ce duba Kashful Hijab kawai na ji. Na?
Malam Muhammad Ibrahim, abokin aiki. Malam Muhammad, sautin ku ba ma ji. Akwai iska, ba ma ji. Malam Muhammad, ba ma jin ku. Shiru ne Malam Muhammad. Ina tare da kola na farko wanda ɗazu ya shigo aka samu matsalar sadarwa. Malam Muhammad, ko zan bar ku ku gyara sai mu ji shi nashi a taƙaice ne. Idan ka bani dama na ɗauka sai ka ɗaga mun yatsa haka sai ku gyara daga baya. Ina tare da Malam Anas. Ok, ya ce mu ɗan jira shi to. Kada a cakuɗa abubuwan da yawa. Malam Anas, ka yi haƙuri, ka daɗe a kan layi.
Na'am, babu kuma, ina sauraron mana.
Yawwa, Malam Muhammad. Malam Muhammad, yanzu kun dawo.
To.
A dan mu abuwa ina duba littafin kan duk da dai ba cikin maudu'i muke ba, ina duba shi.
Shikenan. Malam Alilu Zainab Fata zai ɗauko littafin ba ai ma ai ko kamar yadda yake.
A ba damuwa, yana jiran.
Kuma Malam Baro tana
Ba damuwa.
Malam Ahmed din ya iya ci gaba da magana, yana ji.
Ina jin ka, ci gaba da maganar ka.
Malam Ahmed, Malam Muhammad, ka cire mute, Malam Ahmed yayi magana.
A yanzu Malam Ahmed na kira ka.
Eh, ya ce bismillah yayi magana.
Malam Barota ya kawo.
Malam Ahmad Mahmud al-Ilmu Zinatul Fata na jina.
Eh, ina jinka.
A ni Abu Jafar baka jina Malam Ahmad?
Ina jinka Abu Jafar.
Yawwa, Malam mai baro ta ya ce ka ci gaba da bayani, yana duba wani abu.
Eh, ina duba littafin kashful hijab amman talaka ne.
A ina Wannan ba shi ba ne, ya ɗauko littafin kawai tukuna mu gama sai mu wuce gaba dai.
Ko babu matsala, babu matsala, yana jiran ka to ba matsala. Mai baro ta wai yana jiran ka har ka duba. Ko baya kusa ne?
To ya karanta abin da zai karanta, na duba littafin ina ganin kamar yana cikin gida, baya kusa da ni. Kashful hijab amman talaka ma shaykhi min al-ashab. Ina da littafin. Amma bisa alamu
Malam Ahmad wai littafin baya kusa.
baya nan, amma ya karanta abin da yake so ya karanta, ina jin shi.
Littafin ba ya
Ya karanta abin da yake so ya karanta, ina jin shi.
A'a, ina kawai dai in babu za mu wuce gaba ne, tambayoyin na wata yawa ne.
Al-ilmu zinatul fata.
In babu kawai in ka samu kai magana zan wuce gaba ne kawai.
Wai littafi babu, ya duba bai samu ba, wai yana cikin gida.
Baya kusa littafin. A duba ban gaishe ba nan. Ai da ka karanta abin da zaka karanta tunda ai ina ji. Da abin da zaka karanta bakin larabcin ai ina ji. Babu cuwa-cuwa, babu abin nan.
Malam Abu Jafar.
Ka karanta.
Na'am Malam Ahmad.
Abu Jafar.
Na'am Malam Ahmad.
In yi magana?
Ka yi magana.
Yi maganan ka.
Na yi magana ne?
Sosai, ka yi magana.
Yi maganan ka.
To ina tambaya da Allah wannan bawan Allah kafin na wuce gaba. Akwai bambanci tsakanin firasa da suluki da jazabi a Jawahirul Ma'ani?
Ban yi magana akan firasa da suluki da jazba ba. Ka ji ko? Ban yi magana akan su ba.
A'a, sai haƙuri tukuna.
Ka dawo kai yanzu ba kai kake manta bari bana. Kai yanzu muna magana ne akan man wazaba ala ya hayy ya qayyum la ilaha illa anta 40 yawma ahya Allahu biha qalbahu.
Sai haƙuri tukuna.
Akan wannan muke magana ba. Bai magana akan suluki ko akan jazba.
To, na bari. Na bari ba damuwa.
Yawwa, ka ajiye shi. Ka kawo hujja akan tambayar da nema kawai.
Eh, na Abubakar ba damuwa, na bari ba damuwa. Shikenan. Shikenan. Abu Jafar.
Na'am.
Shin yayi magana cewa Jawahir Ma'ani Shehu Tijjani bai san shi ba?
Ya faɗa.
Ya rantse.
Abin da nake nufi, Shehu Tijjani bai san shi ba, ba shi ya rubuta ba. Shifta ake mai, ana mai shifta ne.
A'udhu billahi.
Yawwa, shine Allahumma illa watakila zaigul lisan ko saurin magana yasa na faɗa haka, amma abin da nake nufi yanzu gashi na maimaita. Shehu Tijjani ba shi ya rubuta Jawahirul Ma'ani ba. Jawahirul Harazimi yana rubutawa, shi yana rubutawa. Kuma duk da na ce ma ba na son a yi magana akan Jawahirul Ma'ani saboda ba shi ne topic ɗinmu ba, amma kai daman ai karta ita karta ta san karni da kai ne. Kai zan iya baka dama mu yi magana akan haka.
Malam mai barota. Malam mai barota. Mu dan yi haƙuri mu ji mu dan yi haƙuri mu ji shi Malam Ahmad din.
Na'am?
A Malam Ahmad.
A'a, ba za a ji ba fa. Kana ji na? Kana ji? Ba za a ji ba. In dai wani abu zai karanto na aibata shehunan mu a ciki, to ba za a ji ba, sai dai ya tambaya akan Jawahirul Ma'ani na bashi amsa.
A ai ba wani abu yake karanto na yi shi ne ba ai.
Yau, amma in dai wani abu zai karanto, to bari ka ji, kana ji na? Topic ɗin mu ba Jawahirul ba, bari ka ji, bari ka ji.
Ba mu san me zai yanzu ba mu san ma me zai faɗa ba, tambaya fa ne.
Topic ɗin mu ai ba Jawahirul Ma'ani ba ne. Ka ji, ba abin da zai karanto a cikin Jawahirul Ma'ani.
Kai haƙuri, ai mun yi magana da kai ɗazu ai.
Kana ji? Saurara mana, saurara. Kana ji na? Babu abin da zai karanto a cikin Jawahirul Ma'ani. Yanzu abin da nake muradi da shi shine ina muradi yanzu wannan maganan ta Ibn Taymiyyah da ya ce ai an nakalto shi daga wuri kaza kaza, ya ce zai karanto a cikin Kashful Hijab amman talaka ma shaykh min al-ashab, littafin da na duba yanzu haka yana ciki da na dan yi muraja'an shi, to ya karanto adadin.
Sai ya ji ni me zan faɗa mai ina na so ya karanto larabcin ne cikin littafin namu. Wannan tunda adadi ya ce zai ɗauko, na yadda, ban hana shi ba. Amma cikin Jawahirul Ma'ani, in dai ba wannan maganan zai yi ba ta maganan adadi, to kar ya ɗauko mun komai, wallahi ba zan saurare shi ba. Lokaci na ne ko ba zai zo ya canza mun maudu'i ba. Shi ne kawai.
Malam Mai Barota. Malam Mai Barota.
Kana ji na, Abu Jafar?
Ni ba damuwa.
Malam Mai Barota, ka yi haƙuri, ka bani minti.
Kana ji na?
Ka yi haƙuri.
Kana ji?
Ka yi haƙuri minti Allah, minti.
Kana ji? Ai na gaya mai, ban hana shi ya magana ba. Bari ka ji, ban hana shi ya magana ba, amma wallahi al'azim yana shiga cikin Jawahirul Ma'ani zai karanto wani abu, zan sauka. Ka gani, tafiya gobe ma zan tafi umara, ina da tafiya gobe da safe a kai a gabana. Ni zan ja mota in tafi Kano, zan tafi umara, ina da tafiya a gabana. Daman na gaya maka minti 30 za mu yi ana ɗaukan waya. Yanzu shi na ba shi dama ko awa nawa ne ya yi, ko shi kaɗai ne mu gama. Amma in dai ba kan abin da muka tattauna ba ne, kada ya sake ya fita daga topic ya je wani wuri, ba zai yiwu ba. Yana shiga zan kashe kayana in sauka, saboda mu yi alkawari da ku. Ni nake buƙata su zo su kara abin da ainihin nake tuhumar su da shi, ba wai ni kuma yanzu ya zo yana tuhuma na ba fa. Ba zai yiwu ba. Ni yanzu ni nake buƙata ya kara abin da na zo da shi. Yau amma ba zai yiwu ba, yana shiga ciki zan kashe in sauka. Shi ne maganar gaskiya. Ya tsaya a nan, abubuwan da na karanta ya zo ya ba su kariya.
Malam Mai Barota.
Shi ne kawai. Abu Jafar.
Mun yi magana da kai ɗazu lokacin da aka yi magana. Ka yi haƙuri, ka bani minti ɗaya dan Allah.
Eh, ai na gaya maka, barka ji.
Dan Allah, ka yi haƙuri, ka bani minti
Saurara, kana ji na? Kana ji? Kana ji na?
Saurare ni dan Allah, minti ɗaya. Minti ɗaya.
Saurara mana, kana ji na? Kana ji na? Duk abin da zaka faɗa wallahi ba zan ji ba. Ba zai sauka akan maudu'i bai tsaya akan maudu'i, ya zo ya kara abubuwan da na kawo. Idan yana son mu tattauna kan Jawahirul Ma'ani ne, ai ya san mun tattauna da shi ta waya ko? To sai a sa lokaci ni da shi, in zai yi muƙabala da ni ne, mu zo mu zauna akan Jawahirul Ma'anin. Amma dai yanzu ba zai sauka akan maudu'i ba wallahi.
Ya haƙuri, ba ni minti ɗaya dan Allah.
Ai duk abin da zaka faɗa in dai ba wannan ba, muna ɓata lokaci ne, ba abin da zan yarda da shi. Ko na baka minti 1, maganar da zaka yi ba za ta shiga ba, ba zan ɗauke ta ba. Ya tsaya akan maudu'i ya kara abubuwan da na kawo. In yana son mu tattauna akan Jawahirul Ma'ani, to ya sa lokaci ya fito na fito, mu zo mu zauna a wannan tasha mu yi muƙabala. Shikenan, amma yanzu ba zai saukan mu akan maudu'i ba. Ba mun wannan waye Abu Jafar, falsafa cike nake da ita. Shine maganar gaskiya. A tsaya akan maudu'i kawai. Yanzu abubuwan da na karanto ya zo ya karyata, ko ya zo yanzu abubuwan da na karanto ba ya tabbatar da akwai su ba, duniya ta ji, kuma ya ba su kariya a cikin littattafan su. Kaga ashe ban yi kariya ba, ban yi kariya ba.
Yanzu ba ka ba mu dama mu yi magana, ka ba mu dama, ko ni ka bani dama in yi magana minti ɗaya.
To ai magana in dai akan Jawahirul Ma'ani ne, a je shi gefe.
Malam Muhammad.
In dai akan Jawahirul Ma'ani ne, a je shi gefe.
Zan ba zan sauka, zan ba wani kula hanya tun na ga abun ba zai abun nan ba ta asiri ba, ba damuwa, Allah ya tabbata shi lafiya.
Na'am.
Yawwa, in dai akan Jawahirul Ma'ani ne ba zai magana ba wallahi. To a ɗauki kola na gaba.
To Malam Muhammad, ina da kola. Malam Muhammad na jin mu. Okay. Malam Anas, assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Malam Muhammad barka, Malam Abu Jafar.
Malam Anas, ka yi haƙuri, na barka akan layi tun ɗazu.
Na'am, babu komai, babu komai.
Masha Allah. Malam Anas, kana bayani ɗazu, to ba a ji mai kyau, kai ma baka jin shi mai kyau, amma dai ina fata yanzu insha Allah mun gyara.
Na'am, to zan iya magana yanzu?
Sosai.
To alhamdulillah, amma bana jin malam Mai Barota.
Eh, in yayi magana zaka ji shi.